Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ake farautar Ado Isa Gwanja bisa sakin waƙar Cas mai laƙanin Asusa. Bayan wacce ta gabace ta war, wata sayyada ta musuluntar da waƙar.
Shugabanmu madubin rayuwarmu.
Allah kuwa.
Hukumar EFCC ta ja kunnen wasu dillalai da suke tallata wasu kadarori da hukumar ta tambara, inda ta ce wanda fa bai ji bari ba zai ji huhu. Kishi aka ce wai kumallon mata. Wata matar alkali da kishin ya zame mata hauka ta hallaka mijin nata. Waje guda kuma shi ma wani mutum ya yi wa wani abokinsa mahangurɓa har sai da ta kai ya girgide masa haƙora. Waɗannan duka da ma wasu labaran na nan tafiya cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Dubban mutane ne a faɗin jihar Kano suka shiga garari sakamakon ambaliya da cushewar magudanun ruwa, wanda a yanzu ya jawo asarar rayuka da dukiyoyi a lokuta daban-daban. Ga wanda duk ya samu sukunin fitowa a yau, na san yayi arba da abin takaici na cikar yawancin hanyoyin birnin Kano wanda ruwa ya yi wa ambaliya, baya ga lalacewar tituna wanda a yanzu a Kano titunan da basu lalace ba basu fa ƙirga su ba. Daga yankin Ƙofar Mata Ya Kasai, wani kududdufi ne da ake cikewa suke zargin ya toshe musu magudanar ruwansu, don haka ruwan ya shiga har cikin ɗakunansu. Idan aka fito wa jama'a za ka iske bayan lalacewar tituna da ke zamewa masu ababen hawa dodo, titunan kuma sun cika da ruwa, wasu ma kai ka ce za a iya kawo kwale-kwale a yi fito. Daga kasuwar Kantin Kwari kuma abin babu daɗin gani, domin kasuwar ta cika makil da ruwa kasancewar an toshe hanyoyin da ruwan ya saba bi. A wannan gabar ne ma wannan matsala ta ja hankalin ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge, Honorable Tukur Muhammad, wanda ya gaggawar gabatar da ƙuduri a gaban majalisar a yau, yana mai neman ɗaukin majalisar kan wannan bala'i da ya tunkari 'yan kasuwar Kantin Kwari. Yayin gabatar da wannan ƙuduri, Honorable Tukur Muhammad ya jajanta wa al'ummar kasuwar bisa wannan asara da suka yi, ya kuma nemi majalisar da ta kafa kwamiti don gano musabbabin faruwar wannan ibtila'i, tare da neman lallai majalisar ta sa gwamnati ta kai wa 'yan kasuwar da sauran waɗanda ambaliyar ta shafa ɗauki, har ma kuma ya mana ƙarin haske kan wannan ƙuduri nasa.
Majalisa ta kafa kwamiti domin ta bincika musabbabin faruwar wannan al'amari, sannan kuma na nemi majalisa da ta yi kira ga gwamnati akan gwamnati ta shigo ta tallafa wa 'yan wannan namu da suka samu wannan ibtila'i suka yi asarori domin a rage musu raɗaɗi na wannan abu da ya faru. Alhamdulillahi, majalisa ta amince cewa a kafa wannan kwamiti kuma a faɗaɗa ma banda kasuwar Kwari, a duba sauran gurare da suka sami irin waɗannan matsaloli domin a kwamiti ya kai ziyara ya ga meye musabbabin faruwar haka domin a samu hanyar da za a samu mafita.
To amma wani masani ya bayyana cewar babban makasudin abin da ya jawo ambaliyar kasuwar Kantin Kwari shine aikin gadar sama da ake, wanda ya jawo cushe hanyar ruwan wanda ke tahowa daga cikin gari ya biyo ta Ƙofar Mata, daga nan ya afka cikin kwarin Gogau. Don haka wancan masani ke cewar matuƙar masu wancan aikin gada ba su koma sun duba inda suke tarewa ruwan hanya ba, to shakka babu ba ɗauki hanyar warware wannan matsala ba. To amma dangane da lalacewar tituna da cushewar magudanun ruwa, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano a ma'aikatar ayyuka Honorable Ahmad Dauda Lawal ya ce gwamnati babu abin da za ta iya mutane domin ai su ne suke cushe magudanan ruwan da shara. Kwamarar Dauda Lawal ya ce gwamnati na iyakar ƙoƙarinta wajen gyaran tituna da magudanan ruwan, amma kuma mutane na cushewa da shara. Ya kuma koka bisa yadda ya ce an gina hanyoyin ruwa a kasuwar ta Kantin Kwari.
Mun taka da safe mun je da mu da kwamishinan environment da shi kwamishinan ayyuka da ni, mun taka mun je gurin nan. Mun gani ya za a yi a ce ruwa zango ya wuce a Kantin Kwari. Zango wasu duk sun zo sun yi gini, wasu sun yi shaguna, wasu sun zo sun kasa kaya akan magudanar ruwa. Dan Allah dan Annabi, wannan kuma yanzu sai a ce laifin gwamnati ne. Inda ruwan zai wuce zango an zo an yi shago a gurin, an zo an zauna. In an yi magana gwamnati ta tashe ka, ka ce ta raba ka da inda za ka ci abincinka. Dan Allah dan Annabi, zango mu kenan mutane muna kan ma'azalci kenan. Shaguna ne da kuma katakwaye ake kafawa akan magudanar ruwa ake yin kasuwanci.
Honorable Dauda Ahmad Lawal kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano a ma'aikatar ayyuka ta jiha.
Wani tuntuɓe daɗin gushi kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar ya yi alkawarin tallafin naira miliyan 50 ga 'yan kasuwar ta Kwari bisa wannan ibtila'i da ya same su. Haka kuma a yau manyan 'yan kasuwar ta Kwari sun fito kwansu da kwarkwatarsu domin duba ibtila'in da ya sami 'yan kasuwar ta Kwari. Har ma wakilinmu Abdulrahman Ado Baba ya ziyarci kasuwar, ga kuma yadda ta kasance.
Da yammacin yau ne manya da ƙananan 'yan kasuwar ta Kwari suka yi wani taro na gaggawa tare da zagayawa lunguna da saƙuna da ma babban lambatun bakin plaza domin ganin ɓarnar da ruwan saman ya yi. Har ma a yayin ziyarar Alhaji Sammani Ado, wato El Samad, ya ce gine-ginen da aka yi a kasuwar ba bisa ƙa'ida ba su suka haifarwa da kasuwar wannan mummunar asarar.
Mun samu ambaliyar ruwa a cikin kasuwa da kantinanmu wanda ya samar da asarorin dukiya mai yawa. Shine muka fito da mu da stockholders na wannan kasuwar mu jajantawa 'yan uwanmu. Gwamnati take yin wannan gine-ginen, kuma mu mun sanar da gwamnati cewa wannan abin zai cutar da rayuwarmu da kasuwancinmu. An cunkushe kasuwar, an gina kanmu gudanar ruwa, babbar hanyar ruwa da ta taso daga Obasanjo ta fito tsakiyar kasuwar Kantin Kwari, ta faɗa plaza gaba ɗayanta an yi toshe ta, an yi gini a kai. So muna ganin rayuwarmu tana cikin risk, dukiyarmu tana cikin hatsari a wannan yanayi da muke ciki.
Su ma dai sauran 'yan kasuwar sun bayyana takaicinsu kan yadda aikin gadar sama da gine-ginen kasuwar suka jawo musu matsala.
Sunana Gamba Ali Sheshi. Wannan dai abu za mu ce ibtila'i ne daga Allah. Allah ne ya riga ya kawo, kuma ba yadda za mu riga mai, sai dai abin da muka rasa Allah ka riga ka mayan mana. Allah kuma isa mana albarka tukunna ka a neman mana gaba. Jama'a dai da yawa abin da suke magana, wannan jakin baban gidan da aka riga aka yi ya taimaka wajen ambaliyar ruwan nan da kuma kwata ta plaza da aka riga aka rufe ta. Ya kawo mana wannan abu.
Ni ne Alhaji Awwalu. A yanzu abin da nake kira da gwamnati da sauran abin nan, gaskiya a daure dai a yi mana buɗa mana hanya inda ruwa dai zai samu dai ya fice. Amma asarka dai an yi asara kan ba za ta misaltu ba gaskiya.
Yanzu haka dai 'yan kasuwar sun fara tunanin hanyoyin da za su bi domin samun sauƙi.
To Allah ya mayar da alheri. A nan kuma hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC na jan hankalin al'umma cewar ta samu labarin wata kitimurmura da wasu gurɓatattun mutane ke shiryawa ta ƙarƙashin ƙasa wajen ƙoƙarin sayar da wasu kadarori da kotu ta killace su a Kano. A sani cewar babbar kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Maha ta ƙwace waɗannan kadarori tare da sanya su a bitalmalin gwamnatin tarayya. Amma sai gashi wani kamfanin 'yan walawala da ke da ofis a gidan Buhari kan titin Zuro a nan Kano sun ɗauki wasu dillalai da ke yawo suna tallata waɗannan kadarori da nufin sayarwa ga mutanen da ba su san dawan garin ba. A saboda haka ne hukumar EFCC ke ƙara ankarar da al'umma cewar waɗannan kadarori fa da aka sa wajen lamba suna hannun gwamnatin tarayya ne har sai bayan sakamakon ɗaukar ƙara daga mai su. Bugu da ƙari, hukumar EFCC ta ce bata ɗauki hayar wani dillali ko wani kamfani da sunan ya tallata ko ma ya sayar da waɗannan kadarori ba. Babu wata yarjejeniya tsakanin hukumar da wani dillali ko wani kamfani dangane da ciniki ko dillancin waɗannan kadarori. Ko mutanen da ke cewar su ne aka baiwa tallata kadarorin 'yan damfara ne kuma ya kamata a guje su. Don haka wata sanarwa da ta fito daga ofishin hukumar ta EFCC ke gargaɗin al'umma kada su sake su faɗa tarkon waɗannan 'yan damfara, domin hukumar babu ruwanta da duk wata asara da za ta biyo bayan wanda ya mika kai ga waɗannan 'yan damfara. To daga babban birnin tarayya Abuja kuma babbar kotun tarayya mai lamba 5 ta ƙi amincewa da buƙatar mika DCP Abba Kyari zuwa ƙasar Amurka domin fuskantar hukunci kan zargin cin hanci da mu'amala da ɗan walawalan nan Hushpuppi. Hushpuppi dai na fuskantar tuhuma ne kan cin hanci da rashawa a ƙasar Amurka, har ma kuma ake zargin suna da alaƙa da ɗan sanda DCP Abba Kyari, wanda a yanzu yake tsara kurkukun Kuje. Da fara dai ofishin Attorney General ne ke neman sahalewar kotu don mika Abba Kyari, sai dai a yau mai shari'a Inyang Ede ya ƙi amincewa da buƙatar, inda ya ce babu ƙanshin gaskiya kan alaƙar Abba Kyari da ɗan walawala Hushpuppi. Barista Hamza Nuhu Ɗantani shine lauyan Abba Kyari, ya mana ƙarin haske kan wannan nasara da suka samu.
Abin da kotu ta fara la'akari shine niyya na mika wannan takardun koke da suka gabatar gaban kotu. Kotu ta ce niyyar tasu ba kyakkyawa ba ce. Na biyu, kotu ta yi la'akari da hujjoji da suka mika. Kotu ta ce ai duk hujjojin da suka mika babu hujja da ta gamsar da ita ko ɗaya daga ciki. Na uku, alakan Abba Kyari da Hushpuppi. Kotu ta duba duk takardun ta ga babu wani alaka na Abba Kyari da Hushpuppi, babu alakar kuɗi, ba wani komai tsakaninsu.
Barista Nuhu Ɗantani kenan, lauyan DCP Abba Kyari. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
To madalla. To yanzu kuwa sai batun waƙar Chess wacce tuni ma ake cewar Gwanja dai ya saki a bassa. Waƙar dai ta jawo kace na ce la'akari da irin bayanan da suka biyo bayan yunƙurin sakinta. Yanzu haka dai wani ɗan gwagwarmaya a jihar Zamfara mai suna Muhammad Lawal Gusau ya rubuta koke ga babban sifetin 'yan sandan ƙasar nan da kwamishinan 'yan sandan Kano kan lallai a ɗauki mataki kan Ado Isa Gwanja da Safiya Yusuf da aka fi sani da Safar, la'akari da kalaman kauce hanya irin na an saba lamba da ake zargin suna yi a cikin waƙoƙin da suke saki. Dama da ita Safar, hukumar ta ce fina-finai ta baza neman ta ruwa a jallo tare da wani ɗan Legas mai suna Fofotu. Haka shi ma Gwanja, hukumar ta yi sammacin sa tun kafin ya saki waccan waƙa ta Cas wacce aka yi wa lakanin Asusa. Amma dai daga bisani hukumar ta ce Gwanja ya buƙaci a bashi lokaci zai zo, duk da cewa aikin gama ya riga ya gama ya saki waccan waƙa. Wannan ɗan gwagwarmaya na Zamfara ya ce a can baya ma Gwanja ya taɓa yin kalamai na cewar saƙonsu na waƙa ya fi na malamai tafiya, don haka ya ce ya zama wajibi a ɗauki matakin yi wa tufkar hanci.
Ya taɓa yin waƙa mai suna War, ya taɓa yin zuwa ya zo ya soki malamai, ya ce saƙonsu ya yi saƙon malamai, ba malamai da dama sun maimai da raddi. Na mai masa lokacin nan na ce ina jiran rana mai kamar tawa lokacin da za mu ƙalubalance shi ta hanyar doka da oda da hujja. To gashi Allah ya kawo ta. Wannan kira da shi barista Badamasi ya kira da sauran lauyoyi, in Allah ya da zan ba da gudunmuwa ta, ba su ɗaya ba, yanzu duk wani mawaƙan gambara kuma duk ƙasar da mutum ya gudu, in Allah ya duniya da manzon Allah za su tashi.
Daga nan Kano ma Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya na masallacin Juma'a na Gadon Ƙaya ya ce kamata ya yi a ringa sara ana duban bakin gatari. Don haka ya ce ya dace a ɗauki matakin yin adalci ga kowane sashe dangane da shiga hurumin tarbiyya da addini. Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya ce dole a tsaya kawo ƙarshen wannan matsala ta hanyar bin hanyoyin da suka dace.
Kada fa mutum ya zo ya shuka barnar da zai zo bayan shekara 50 30 yana raye ko yana mace zai bar wa 'ya'yansa abun kunya da abun tozarta. Da haka wannan waƙa da aka yi ta batsa da wadda za a yi nan gaba da wadda ake yi duka gaba ɗaya, a matsayinmu na masu karantarwa muna Allah wadarai da shi, kuma muna roƙon Allah ya bashi ikon tuba ya kuma gyara. Muna fatan ya yi wasu waƙoƙin waɗanda za su wanke maganganu da ya faɗa waɗanda suke munanan maganganu ne a cikin wannan waƙoƙi, don ya ci gaba da ba da gudunmawa da al'umma. Kuma ina jan kunnen mutane da kuma gaya musu gaskiya da mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron fushin Allah. Da mutum ya tashi magana kurun sai ya ce wai aikinsa ya fi na malaman addini. Wallahi akwai wannan haɗari, wannan sukar da awar annabi Muhammadu ne.
Tun da fara da wani lauya mai suna Barista Badamasi Gandu ne ya fara barazanar maka Hizba a kotu matuƙar bata hana sakin waƙar Cas ba, wacce za a iya cewa a yanzu bakin alƙalami ya riga ya bushe, tunda dai shi Gwanja ya riga ya saki a bassa. Yanzu haka dai wata sayyada mawaƙiya ta rera wata sabuwar waƙa mai karin war, amma tata ta yabo ce.
Ni dai ai na riƙi begen manzo shine lamarina, idan har an yaban bana nan an sha da rabona. Babban rabo ne, yaban ka babban rabo ne mana. Wake ma'aiki dan yaban ka babban haske ne. In dai wake ne in ba ma'aiki suna ne. Anwar. Allah ya yi cikin begen ka mun ga haske, mai lamarin ka ya saki reshe ya kama ganye. Fiyayye fiyayye.
To Allah ya kyauta. Daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Lemo kuma, alkali Abdu Abdullahi Waye ne ya aike da wani mai mahangurɓa zuwa gidan gyaran hali bisa tuhumarsa da laifin tumɓukewa wani haƙora. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma ƙarin wasu labaran daga kotu.
Tun da fara da an gurfa da Mus'ab Umar a gaba babbar kotu shari'a musulunci da ke zamanta a Rijiyar Lemo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waya bisa kwashin tuhumar gwada ƙarfi da samar da mummunan rauni wanda ya saba da sashi na 159 da kuma 165 na kundin shari'a SPCL. Bayan karanto masa tuhumar ya musanta, ana da zargin sa da dukan Sani Muhammad har sai da haƙoransa suka girgiza, daga bisani aka yi masa ɗaurin ƙarfe a baki. An sake gabatar da shi a karo na biyu, kotu kuma ta sanya ranar 7 ga watan 9 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi.
Kotu.
A wani labarin kuma daga dai wannan kotun, mashawarci na musamman akan matasa wato Murtala Gurmai ya shigar da ƙara inda yake zargin wani mutum mai suna Mustapha Muhammad da ɓata masa suna ta hanyar yaudararsa akan filayen wasu marayu, inda ya ce da shi ana neman ƙwace magada filayen nasu, hakan yasa ya shiga domin taimaka musu, amma daga bisani Murtala Gurmai ya gano babu ƙanshin gaskiya, kuma al'ummar gari suna zargin akwai hannunsa a ciki, hakan yasa ya zo kotu domin a neman masa haƙƙinsa na ɓata masa suna. Kotu kuma ta sanya ranar 9 ga watan 9 na wannan shekarar domin fara shari'ar. Bayan fita daga kotun, lauyan mai ƙara Barista Lukman Awal Abdullahi ya yi ƙarin bayani.
Ya yi amfani da matsayinsa ya zo ya same shi da ya shige masa gaba, domin sai da ya tambaye shi, ka tabbatar wurin nan ba matsala? Ya ce eh, ba matsala. Aka je aka yi bincike aka gaba nasu ba ne ba. Bukatan mu kotu ta gayyato shi, ya bata mana suna, za mu bibiye kadin mu bata mana suna da aka yi.
To Allah ya kiyaye. Kafin mu je ga sakonnin ra'ayoyinku, ga takardar neman taimako ta wani mutum mai suna Ibrahim Badamasi wanda za a yi wa aikin mafitsara yake neman naira 45,000. Ya ce ya samu naira 20,000, cikon naira 25,000 kawai yake nema. Na haka yake roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsa. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Hauwa Gimba wacce ta gamu da lalurar ƙashi. Mahukunta asibitin ƙashi na Dala ke buƙatar naira 500,000 domin kulawa da lafiyarta. Ta ce a taimaka a ceci rayuwarta. Sai kuma wata baiwar Allah mai suna Rahama Ibrahim wacce ita kuma ke fama da lalurar ƙashi, mahukuntan asibitin ƙashi na Dala ita ma dai suka ce sai an biya naira 232,000. Sai kuma takardar neman taimako ta wata ɗaliba wacce aka sake sunanta, ta samu gurbin neman takardar NCE a kwalejin legal da ke nan Kano, amma naira 29,000 sun tsaya mata, don haka take roƙon bayan Allah taimaka a ceto rayuwarta, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da Bashir Sharfaɗi zai shigo domin kawo mana saƙon ra'ayoyinku.
Maganar gaskiya fa ruwan yau ba iya mutane ya hana fitowa ba, har ma da aljanu sun san an yi wannan ruwan, in ji Awal Zubair daga garin Wudil. Alhamdulillah ruwa ya gyara daga nan unguwar Rimin Auzunawa, mu ma haka abin yake, domin kuwa hanyoyi sun shafe makil da ruwa. Allah ya ba mu damuna mai albarka, in ji Amina Bello. Ita kuwa Samira Ibrahim cewa taimu da a nan Kaduna ɓangaren Millennium City hanyoyi ne sai a hankali, ruwa ya caɓe ga kuma ramuka kowanne cike da ruwa gajar ƙasa, abin sai dai abu a hankali. Allah ya sa mu ga wucewar damuna lafiya, amin summa amin. Sai saƙon Falal Isa wanda ya ce mu dai a garinmu na Madobi ta Dutsen jihar Jigawa gini ne yake zubewa, Allah ya kiyaye ya kuma mayar da alkhairi. Maganar gaskiya ya kamata gwamnatin Kano ta waiwayo kan tituna da magudanar ruwa, ta rabu da gina gadojin nan haka. Yanzu ba inda zaka shiga baka ga ruwa ya cika layuka da tituna ba, musamman unguwar mu sanadiyar gadar da ake yi a Hotoro da ƙarusa kwalbata da tituna daga Alhamzat Choice. Yahuza Abdullahi ya da gungume ya ce alhamdulillah yau kan mun sha ruwa kuma hanya mun sha wahala saboda rashin kwalta. Allah ya ba mu damuna mai daɗi.
To an gaishe ka Sharfaɗi. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Bashir Sharfaɗa, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Zinira Garba Balladi, Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Freedom, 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 freedom.